Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakaran da Allah ya nufa da cara, wanda marubuciya Nuslove ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Ahmad ya ce, to ko bata tashi ba ne Inna? Inna ta ce yanzun nan fa ta yanzun na bar ta a nan. Ina ga dai zama ta yi a ɗakin. Ahmad ya ce kin ga kuwa jirgi za su bi, lokacin tafiyarsu ya kusa. Inna Fura ta ce to Umar, shiga ku gaisa kada lokaci ya tafi. Kamar ya cire Inna don daɗi, kallonsa Sadiq ya yi yana masa magana ta ido. Ya doka masa harara, Ahmad na kallon sa ya yi murmushi. Inna Fura ta miƙe ta ce bari na duba masu aiki. Sun yi abinci mai sauƙin da za ku samu ku ci kafin ku tafi. Ta yi da magana tana miƙewa, kallon Umar da bai tashi ba ta ce ka leƙa fa, tana iya yiwuwa bacci ta fara. Na san ta da saurin bacci. Umar ya ɗan shafa lallausar gashin kansa wai shi nan kunya. Kafin ya miƙe a hankali ya wuce inda ta nuna masa. Mira da ta yi lamo cikin ruwa ba ta san me ake ciki ba don ta daɗe ƙwarai a ruwa. Ƙamshi na ratsa duk wani lungu da saƙo nata. Sai da ta ɓata lokaci kafin ta fara wankan sabulu. Ta ji fatarta tana sulɓi kamar kifi. Bayan ta gama ne ta ɗauro ƙaramin towel ɗinta da duka bai ƙarasa rufe mata cinya ba. Ta ɗauki wani tana tsane kanta da shi ta fito daga toilet ɗin. Ko kaɗan bata lura da Dr. Umar da ke zaune gefen gado ba yana jiranta. Dan tun da ya shigo ya ji alamun tana toilet, ya samu waje ya zauna. Kusan suman zaune ya lokacin da ya arba da santala-santalan cinyoyin Mira farare tas. Masha Allah, towel ɗin ma bai iya rufe mata ƙugu ba, har lokacin bata lura da shi ba tana ta goge dogon gashin kanta. Sai da ta gama ta samu kum ta fara sharce gashin a hankali. Hand dryer ta jiyo da nufin ɗauka ta ga mutum daskare a zaune. Matsawa baya ta yi a razane har tana ɓarin kayan kwalliyar da suke kan miro. Su suka fargar da Umar kallon da yake mata, hannunta a baki ta ga ya miƙe yana isowa gabanta. Saurin riƙe towel ɗinta da ke ƙoƙarin zamewa ta yi, jikinta na rawa. Dr. Umar na numfashi ya iso dab da ita yana murmushi, ya iso dab da ita yana tsira mata ido, har lokacin jikinta bai daina rawa ba. Kanta kuma a ƙasa, ta kasa jure mayen kallon da yake mata. A hankali ya sa hannu ya ɗago haɓarta yana duban ta da lumsassun idanunsa. Hakan ya sa Mira ta lumshe nata idon da sauri tana rufe su. Murya a sarƙe Umar ya ce morning sugar babe. Ya yi magana cikin wani irin yanayi. Ware idonta ta yi da sauri saboda sabon sunan da ta ji ya kira ta da shi. Bakinta na rawa ta ce good morning ya Umar. Ta yi magana tana sunkuyar da kai. Ɗan numfashi Umar ya ja a hankali ya ce is that all? Kallonsa ta yi a hankali ya ce iya abin da zan ji kenan. Raba ido Mira ta fara yi don bata san me yake nufi da hakan ba. Kamo ƙugunta yana haɗi da rungume ta tsam a ƙirjinsa, take ta sauke ajiyar zuciya. Suka sauke ajiyar zuciya a tare. Cikin ƙarfin hali Dr. Umar ya duƙar da kansa saitin kunnenta. A hankali ya ce ba haka nake son jin gaisuwar ba. Ya ƙarasa magana cike da kasala don ƙamshin jikin Mira gaba ɗaya ya sakar masa jiki. Sai dauriya yake yana matsewa. Lamo ta yi a jikin shi, ƙirjinta na harbawa sosai, to ita me za ta ce kuma? Shirin nata ne ya sa shi ɗan matsawa kaɗan yana ɗago fuskarta. Take idonsu ya sarƙe da na juna. Murya can ƙasa ya ce madam, your gaisuwa is not accepted. Ba haka nake so ba. Ya idar maganar yana kai mata kiss a kan goshinta, lumshe ido Mira ta yi. Murya can ƙasa ta ce barka da safiya. Kallon ta ya yi da mamaki ya ce Mira, to meye bambancin na farko da wannan? To ya Umar, da wanne yare zan maka gaisuwar? Ɗan jan numfashi ya ce da yaren soyayya. Ya yi maganar cikin taushi. Wata irin kunya ce ta sake kama Mira, gaskiya wannan ya Umar ɗin yana sa ta kunya. Don haka ta yi ƙasa da kanta tana wasa da gashin kanta da ya fito. Kallon mamaki yake mata, kai dole ma a yi sauri a kai masa matarsa. Don ya lura sai ya sa ta makarantar lobayya. A fili kuwa cije lips ɗinsa ya yi kaɗan kafin ya ce shi kenan Mira, dama sallama na zo miki za mu tafi. A ruɗe ta kalle shi, bakinta na rawa ta ce tafiya kuma ya Umar? Ɗage mata gira ya ce insha Allahu zuwa anjima jirginmu zai tashi. Damuwa sosai ta bayyana kan Amira, sai dai ta rasa me za ta ce masa. Hakan ya sa Dr. Umar ya sake ta gaba ɗaya yana duban ta ya ce ki mana addu'a mu isa lafiya. Ya ida magana yana ƙoƙarin juyawa.
Da sauri Mira ta sa tattausan hannunta ta kamo nashi lallausan hannun. Dakatawa Umar ya yi sai dai bai juyo ba. Mira na ganin haka ta rungumo shi ta baya. Kasa haƙura ya juyo gabanta. Hakan ya ba wa Mira damar kai masa hot kiss ɗin ba zata. Kusan saura ƙiris su zube a wajen. Saboda yadda abin ya shige shi har cikin ransa. Riƙo ta yi sosai. A hankali ya ja ta zuwa gefen gado saboda tsayuwar na neman gagararsu. Suna zama kuwa Mira ta janye da sauri tana mai da numfashi da sauri da sauri, ƙirjinta na sama da ƙasa. Cikin wata irin kasala ya riƙo tattausan hannunta yana kai masa kiss a hankali. Murya can ƙasa ya ce, "Thank you wife, I will miss you." Dukar da kanta ta yi ƙasa don kunyar abin da ta yi take. Ɗan numfashi Umar ya ja a hankali ya ce, "Kunya kuma Mira?" Ya yi maganar muryarsa da sanyi don gaba ɗaya ta gama kunna masa wuta. Ɗago fararen idanunta ta yi tana dubansa, ta ga yana mata sassanyen murmushi, ita ma samun kanta ta yi da masa murmushin. Ba zato kuwa ta ji ya fusge towel ɗin. Ɗan dukan bayansa take, muryarta a sarƙe faɗi take, "Ya Umar, don Allah ka bari." Sam bai saurare ta ba. Jawo towel ɗin nata tai tana ɗaurawa, bata kalle shi ba. Ta ji can ƙasan maƙogwaronsa ya ce, "Wannan shi ne na goodbye ɗazu na morning kika bani." Ɗan hararsa tai tana kau da kai, ya taso daga kishingiɗar da ya da sauri. "Laifina ne. Laifina? Me na yi kuma?" Ƙwace kanta tai tana tura baki ta ce, "Ni dai ba na so." Ɗan murmushi ya ce, "Shi kenan, amma ki daina tura min baki please." Kallonsa tai ta sake turo baki, ya sauke numfashi da ƙyar yana cije lips ya ce, "Please. Yana affecting ɗina." Ware ido ta yi da mamaki, wayarsa ta yi ringing, ya san ko bai duba ba Sadiq ne. Da haka ya dafe kai yana ƙoƙarin tashi ya ce, "Bari na je." Ya yi magana yana ficewa, ita kuma ta bi shi da kallo. Yana zuwa falo kuwa su biyu ne a ciki. Inna Fure ta shiga yin walaha tun ɗazun. Sosai ya maida nutsuwarsa don kar su fahimci halin da yake ciki. Ya isa gabansu Sadiq ya tare shi da faɗin, "Wai anya kana duba lokaci kuwa?" Ɗan hararsa ya ce, "Ban sani ba agogo." Sadiq ya ce, "No, maganar gaskiya fa mun kusa makara, ka sani 12 PM za mu tafi. Ga shi 11 AM har ta yi." Dafe goshinsa Umar ya ce, "Haba Sadiq, duk wannan lissafin na me?" Ahmad ne ya ce, "Bar shi kawai aboki, na ga alama akwai wacce yake son gani a Kanon nan." Umar ya ɗan yi murmushi ya ce, "Kamar ka sani kuwa, ai na daɗe da gano shi, don haka ma mutum ya bi a hankali ko mu hana." Murmushi Sadiq ya ce, "Baka isa ba wallahi." Inna Fure ce ta fito ta ce, "Ku yi haƙuri, na bar ku kuna ta jira tun ɗazun." Sadiq ya ce, "Ba komai Inna." Inna ta ce, "To madalla, kai Umar kun gaisa ne?" Kafin ya yi magana ya hango Mira na tahowa, don haka ya ce, "Lokacin da na je tana wanka, shi ya sa na fito na jira ta." Inna Fure ta ce, "Oh to ai ya kamata a ce ta fito, bari na kira ta." Ta yi maganar tana juyawa, su Sadiq kuwa kallon mamaki suka yi wa Umar. Sadiq ya ce, "Friend." Umar ya galla masa harara don ya san maganar me zai masa. Inna Fure ta katse su da faɗin, "Au, ga ta nan ma ta fito." Ƙarasowa Mira ta yi ta gaishe da su Sadiq ɗin. Inna Fure ta ce, "Bari na sake duba kicin ɗin, ban san ya aka yi yau ba sa sauri ba." Sadiq ya ce, "Da kin bar shi Inna, wallahi sauri muke. Lokacin tashin mu ya matso." Inna Fure ta ce, "To kwa yi tafiya ne haka ciki ba komai?" Ahmad ya ce, "Kai Inna, can gida ma ai sun ci." Inna Fure ta ce, "Can da nan ba ɗaya ba." Ahmad ya ce, "Me za su yi da abincin tsaffi?" Inna Fure ta ce, "Kai Ahmadu, za ka zo nan ka same ni da ‘yar murya." Dariya ya mata, ita kuma ta ce, "To tunda ba za su jira ba bari na zo." Ta yi maganar tana fita. Sun ɗan taɓa hira da Amira suna janta da zance, maganar ta i a'a, gogon kuwa kallon ta kawai yake kamar ya sace ta. Ta yi masa kyau cikin atamfar da ta saka da kuma dogon hijab ɗinta. Ganin surutun nasu ya yi yawa ne ya kamo hannun Mira ta ɗago kanta da sauri. Dan ba ta yi tsammanin hakan ba. Dukar da kansa ya yi ƙasa-ƙasa ya ce, "Mu je daga waje please." Ba halin musu saboda su Sadiq da suka hangama baki suna kallon ikon Allah. Binsa ta yi sumi-sumi kanta a ƙasa, shi ma ko kallon su bai yi ba, suka fice zuwa compound ɗin gidan. Fitar su ke da wuya Inna Fure ta shigo, bayan ta 'yan aikinta ne ɗauke da jarkar nono manya har biyu da kuma mulmulan fura.
Inna Fura ta ce, yauwa, tunda tafiyar taku ta zo sama ta ka, ga 'yar tsarabar Fulanin Adamawa. Da murna sosai Sadiq ya ce, kai, amma gaskiya mun gode Inna, Allah ya saka da alkhairi. Inna na murmushi ta ce, haba, wannan ai ba yawa. Sadiq ya ce, a wajenmu mai yawan kenan Inna. Allah ya ƙara nisan kwana mai amfani. Inna ta ce amin. Sai da suka isa tsakiyar compound ɗin gidan Mira ta ja ta tsaya. Umar ya ɗan yi murmushi kafin ya ce, kin ɗauka zan gudu da ke ne? Girgiza kai tai ta ce, amma ya Umar, tafiya ne a gaban ku fa. Waro ido ya kafin ya ce, haka duk kike so na tafi? Saurin girgiza kai Mira ta ce, ba haka nake nufi ba. Kallon lips ɗinta ya ce, okay, amma me yasa kika sa wannan jan bakin? Dukar da kanta ta yi a hankali ta ce, ba wani mai yawa ba ne. Okay. Umar ya faɗa hakan a taƙaice ya ce, mu je na baki saƙo. Ɗagowa ta tana duban sa ta ce, ina? Nuna mata motar Ahmad ya ta gyaɗa kai, nan suka isa gaban motar. Buɗe wajen driving ya yi, tana daga waje mata magana ta window. Bata ji ba ta leƙo da kanta ya ce, buɗe ki shigo, bana son ɗaga murya ne. Buɗewa ta cikin fargaba ta shiga don ta lura keɓewa da Umar ɗin ba a rabuwa haka nan. Zama ta yi a ɗofane ta ce ga ni, dariya ma ta bashi sai ka ce zai mata wani mugun abu. Hakan ya sa shi murmushi mai sauti, kallonsa take da mamaki, to me ya sa shi wannan murmushin kuma? Sai da ya gama murmushin ya fusgo ta jikinsa tare da sa bakinsa saman lips ɗinta ya tsotse su tas. Abin da take gudu kenan dama, hakan ya sa ta zame kanta da sauri. Umar na duban ta fuskarsa a ɗan haɗe ya ce, ba kaɗan ba ko? Ba kaɗan ba, ko mitsitsi ne ba na son na ƙara ganin kin sa wannan jan bakin. Matuƙar ba ina wajen ba. Gyaɗa kai ta yi da sauri don ta fahimci hukunci aka yi mata. Buɗe ƙofar ya fito, bai yi mata magana ba ya zago ta inda take. Gyara hijab ɗinta ta ya buɗe mata ta fito. Boot ɗin motar ya buɗe nan ya fito da ledoji da yawa. Ɗauko su ya yi ya bar sauran a wajen don ya hana Mira ɗauka ya ce mu je. Suna shiga falon kuwa Ahmad ya ce, ga shi nan ma sun dawo Inna. Inna Fura ta ce, ina kuka yi, sai neman ku nake. Umar ne ya ce, ba nisa muka yi ba Inna. Ya ida maganar yana aje ledojin hannunsa. Kallon mamaki ta bi shi da shi, su Sadiq suka ce, bari mu taya ka. Nan suka fice dukkansu, Mira na wucewa can kan kujera. Inna Fura ta ce, ke ba dai siyayya ya yi ba. Mira ta ce, ni ma haka na gani Inna. Sake shigowa suka yi dukkansu, Ahmad ya ce, to ga tsarabar nan Inna. Inna Fura ta ce, yanzu yaran nan har da wahala. Murmushi suka yi mata, Inna Fura ta ce, to an gode madalla, Allah ya ƙara arziki mai albarka. Amin summa amin. Suka amsa mata. Kafin Sadiq ya ce, Inna mu za mu tafi, Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi. Idon Inna ya ciko da hawaye, ba ta da wuyar sabo, ta ce, amin ya rabbi insha Allahu. Da ni za a zo Kanon nan. Umar ya ce, da kuwa mun ji daɗi ƙwarai. Da murna da komai suka rabu, Mira na bayan Inna a rakuɓe sai satar kallon Umar kawai take. Yana hankalce da ita, ɗan dubanta yake ta wutsiyar ido. Sai da suka shige mota dukkansu Inna ta juya tana goge ɗan guntun hawaye. Ta yi cikin falo duk ta ji ba daɗin tafiyarsu. Mira na shirin juyawa ta ji Umar ya kira sunanta, yana daga mota. Juyowa ta yi a hankali ya zuge glass ɗin gefensa yana ɗago mata hannu da murmushi. Ita ma murmushin ta yi masa tana maido tata ƙwallon. A haka har Ahmad da ke driving ya bar gidan, a hakan ma slowly yake tafiya. Saboda ya lura kamar ba su gama bankwanar ba. Suna fita kuwa Sadiq ya ce, to mun fito. Ya magana yana zungurin Umar. Umar ya doke hannunsa ya ce, wallahi tara ka nake. Muna komawa Kano zan rama. Sadiq ya ce, ahab, ai ban yi abin da za ka rama ba. Girgiza kai Umar ya ce, we shall see. A can gidan su Ahmad ma duk tsarabar mutanen Adamawa aka haɗa musu, sai ka ce sun je balaguro. Duk sun haɗa kayan tsaraba. Kuma ba damar su musu, haka dai suka amsa. Dad da Abban Ahmad da shi kansa Ahmad ɗin har airport suka musu rakiya. Suna zuwa kuwa ba su wani daɗe ba jirginsu ya tashi zuwa Kano. A cikin kwanaki biyun da Mira ta yi ba ƙaramin ɗure-ɗure Inna Fura ta mata ba. Magani kala-kala masu inganci ta nemo mata, haka zalika musamman ta samo mai gyaran jiki aka yi wa Amira, kai ka ce sabuwar amarya za a kai. Ai kuwa jikin Mira tamkar auduga haka ya koma don taushi. Ita kanta ta san ta sha gyara ciki da waje, ƙamshi kuwa duk inda ta zauna ta tashi sai ta bar ƙamshi a wajen. Ƙamshi kuma wanda ba za ka taɓa cewa ga sunan turaren direct ba.
Dan gama-gama turare kala-kala ta yi amfani da su. Gashin kanta kuwa salon suka je da Asma'u aka gyare mata shi ya ƙara ɗaukar ido da walwali. A wannan kwanakin suka je Gombe, shi ma ba su kwana ba suka dawo da Dad. Nan aka ci gaba da shirya ta, ko sati da tafiyar su Umar ba su yi ba. Dangin Umar ɗin suka kawo lefen Mira da aka gama haɗo su tun daga Dubai. Akwatuna ne reras har 24, tamkar za a buɗe shago. Su kansu akwatunan abin kallo ne, bare kuma a kai ga kayan ciki, masha Allah. Komai a can a can komai ya ji, tun daga sutura zuwa inas da ɓangaren gwalagwalai. Su kansu su Inna Fure sun girgiza da wannan kayan na Mira ƙwarai da gaske, suka yaba wa Umar. Shi yasa ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ba wa mutanen da suka kawo kayan tukuici mai tsoka. Kawo kayan nasu ya sa aka sa ranar maida Amira nan da kwana 3. Dr. Umar na gama shirin barci ya zaro wayarsa. Yana nemo lambar Amira. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare.